Yadda jiragen yaƙin Amurka da ke kan teku ke bazuwa kenan don killace hanyoyin da ke kaiwa zuwa cikin ƙasar Iran, matakin da suka ce zai fara aiki ka'in da na'in a aikace. Wannan matakin da yana zuwa ne bayan sanarwar da Shugaba Donald Trump na Amurka ya yi na rushewar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsa da Iran, da ma zafafa kai hare-hare kanta don tursasa mata saryantar da ƙarfafa ikon da take yi a mashigin Hormuz. Rundunar sojin Amurka a yankin na Gabas Tsakiya, CENTCOM ɗin da ta bayyana cewa takunkumin killace ƙasar ta Iran zai shafi dukkanin jiragen ruwan da ke shiga ko fita daga tashoshin jiragen ruwa da yankunan teku na Iran, ba tare da la'akari da tutar da jirgin ke ɗauke da ita ba. To sai dai rundunar ta fayyace cewa jiragen da ke wucewa ta mashigin na Hormuz zuwa wasu ƙasashen na daban ba ƙasar Iran ba za su iya ci gaba da tafiyarsu. Wakan zalika, shirin na killace ƙasar ta Iran na haɗe da wani sabon shiri da Shugaba Trump ɗin ya gabatar na karɓan haraji daga ilahirin jiragen da za su dinga ratsa mashigin na Hormuz, wanda zai kai kaso 20 cikin 100 na kayayyakin da suke ɗauke da shi. Wakiliyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Tammy Bruce dai ta fayyace cewa Amurkan ta ɗauki kasadar wannan gagarumin aikin ne don maslahar ƙasashen duniya.
If Iran shoots at ships,
Ta ce idan jiragen ruwan Iran suka kuskura suka kai hari kan jiragen da ke ratsa mashigin Hormuz, to za mu mayar musu da mummunan martanin da ba su taɓa gani ba. Za mu yi aiki tukuru don tabbatar da ganin mun kare hanyar kasuwancin duniya da ma kare kanmu.
In self-defense.
Tuni dai ƙasashen duniya ke ci gaba da mai da martani kan wannan matakin, wanda ya matuƙar kada ƙasashe da dama. Tuni dai rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran, ta bakin kakakinta Ibrahim Zulfagari, ta siffanta wannan matakin na Shugaba Trump ɗin da ayyana yaƙi kan al'ummarta.
به هیچ عنوان به آمریکا اجازه
Ya ce ba za mu taɓa barin Amurka ta sami iko ko da na taɓi ɗaya ba ne da mashigin Hormuz, wanda mallakin al'ummar Iran ne. Duk wani yunkurin da Amurka ke yi na killace hanyoyin shiga cikin ƙasarmu, za mu ɗauke shi a matsayin ayyana yaƙi ne kan al'ummarmu, da kuma za mu tunkare shi da dukkanin ƙarfinmu.
گسترش جنگ در منطقه.
Shi kuwa ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi cewa ya yi:
The Strait of Hormuz, this is also our wish.
Ya ce mashigin Hormuz da ke ƙarƙashin ikonmu, ya kamata duk jiragen da za su dinga ratsa shi su dinga biyan haraji kamar yadda Shugaba Trump ya faɗi. Sai dai ƙasashen da suka mallaki mashigin ne kaɗai suka cancanci karɓar wannan harajin, ba wasu ƙasashe na daban 'yan mamaya mahandama ba. Tuni dai hukumar kula da zirga-zirgar ruwa ta duniya ta yi da shirin na Shugaba Trump, a yayin da Shugaba Lula Silva na Brazil siffanta matakin da fashin kan teku. Ya ce akwai abin mamaki matuƙa a ce ƙasashe irin su Amurka da suka jima suna yaƙi da fashin kan teku, a yau a ce su za su ɗige da aikata wannan mummunar aika-aikar.
Não bote agora virar pirata.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.